Masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, sunana Hauwa Isa Jami a cikin shirin kundin labaran mako. A cikin shirin za ku ji cewa Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ba zai shiga yaƙi da ƙasar Iran ba. Ƙasar Nijar kuwa ta ƙaddamar da sabon katin zama ɗan ƙasa na zamani. A gida Najeriya kuma, kwamitin da aka kafa domin yin nazari dangane da samar da 'yan sandan jihohi ya bayar da shawarar kwashe kashi 60 na 'yan sandan domin mayar da su ƙarƙashin kulawar jihohin. Waɗannan da ma sauran wasu labaran duk za ku ji a cikin shirin kundin labarin namu na mako. Za mu fara da labarun kafin mu je ga rahotannin. A Najeriya, kwamitin da aka kafa domin nazari dangane da samar da 'yan sandan jihohi ya bayar da shawarar kwashe kashi 60 na 'yan sandan domin mayar da su ƙarƙashin kulawar jihohin. Najeriya mai yawan mutane sama da miliyan 200, an ƙiyasta cewa adadin 'yan sandan ƙasar ba zai zarta 300,000 ba, lokacin da wasu ke ganin cewa akwai buƙatar baiwa jihohin damar ɗaukar 'yan sanda domin magance matsalar tsaro da ake fama da su a ƙasar. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasarsa ba za ta shiga yaƙi da Iran ba duk da matsin lambar da yake fuskanta daga Shugaba Donald Trump. Da yake magana a wani taron manema labarai, Starmer ya bayyana cewar akwai matsin lambar da yake a kansa domin sauya matsayarsa kan shiga yaƙin, amma ya jaddada cewar ba zai shiga yaƙi da ƙasar Iran ba. Ya ƙara da cewa a matsayinsa na Firaminista zai ci gaba da yanke shawara a kan muradin ƙasarsa. Kasuwannin hannayen jari sun sake dagulewa biyo bayan jawabin Shugaba Donald Trump na jaddada aniyarsa ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran na tsawon makonni. Farashin man fetur ya ƙara haura sama da dala 105 a kan kowace ganga. Babu dai wani ƙarin bayani mai gamsarwa kan batun rufe mashigar da ke da mahimmanci wajen jigilar man fetur na duniya. Trump ya ce ya rage wa ƙasashe da ke amfani da mashigar su je su buɗe da kansu idan an kawo ƙarshen yaƙin. Nijar ta ƙaddamar da sabon katin zama ɗan ƙasa mai tambarin AES. Wakilinmu Jamilu Usman na da ƙarashin rahoton.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tiani ya ƙaddamar da sabon tsarin katin shaidar zama ɗan ƙasa na zamani bayan karɓar katin farko a fadar shugaban ƙasar da ke Niamey. Manyan jami'an 'yan sandar ƙasar ne suka miƙa masa katin AES a gaban ministoci da mambobin majalisar mulki. Lamarin da ya nuna fara aikin rijistar jama'a a faɗin ƙasar domin maye gurbin tsofaffin katunan takarda. Hukumomin sun ce sabon katin na daga cikin ƙoƙarin ƙungiyar ƙasashen Sahel na daidaita takardun shaida na tafiye-tafiye, inganta tsaro da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a tsakanin ƙasashen mambobin. Jami'an sun bayyana wannan shiri a matsayin wani babban mataki na zamanantar da tsarin.
Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi karatu na biyu a kan dokar da za ta ƙirƙiri hukumar da za ta kula da bayar da agajin gaggawa da marasa lafiya gami da ingantaccen tsarin motocin tafi-da-gidanka na ɗaukar majinyata, wato Katsina State Emergency Medical Service and Ambulance System Agency. Wakilinmu Yusuf Ladan na da ci gaban rahoton.
Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta yi karatu na biyu, wato second reading, a kan dokar nan da za ta ƙirƙiri hukumar da za ta kula da bayar da agajin gaggawa ga marasa lafiya gami da ingantaccen tsarin motocin tafi da gidanka na ɗaukar majinyata, wato Katsina State Emergency Medical Services and Ambulance System Agency. Ƙudurin, wanda shugaban masu rinjaye na majalisar ya karanto, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, ya ce gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD ya tura dokar ne da nufin inganta harkar lafiya a jihar Katsina ta yadda za a rinƙa ba wa marasa lafiya cikakkiyar kula kafin a kai ga zuwa asibiti. Hukumar za ta zo da tsarin sanya cikakkun kayan aiki a motocin ɗaukar majinyata, wato ambulance, wanda za a sanya musu duk kayan da ake buƙata wajen kula da mara lafiya. Ajiye wannan motoci ne inda suke da tazara da asibiti gami da wurare masu taron al'umma Domin ba wa majinyata cikakkiyar kula cikin gaggawa. Yin dokar zai ƙara inganta lafiyar al'umma. Majalisar ta tura dokar zuwa kwamitin da ke kula da harkar lafiya na Majalisar Dokoki domin ya kawo cikakken rahoto cikin sati 2 akan yadda za a ƙirƙiri hukuma da kuma kawo ci gaban da ake buƙata. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Yusuf Ladan.
Majalisar Dokokin ta Jihar Katsina ta yi kiran gaggawa zuwa Majalisar Zartarwa ta Jihar Katsina da a ɗauki matakin gaggawa kan matsalar ƙauraye da ta addabi al'ummar ta jihar Katsina. Wakiliyarmu Zara Bashir na da ƙarashin rahoton.
Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta yi kiran gaugawa zuwa ga Majalisar Zartaswa da a ɗauki mataki kan matsalar ƙauraye da ta addabi al'umma a jihar Katsina. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, shi ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya ce matsalar ƙaurancin na addabar al'ummar garin Katsina, inda ya ba da misalai na irin mummunan aikin da ƙauraye suke yi, wanda yake jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma.
Na kawo wannan ƙuduri ne a wannan gida mai albarka domin mu taimaka kan halin da wannan ƙaramar hukuma take ciki, musamman cikin garin Katsina.
Majalisa ta ba wa kwamitin tsaro na majalisar sati ɗaya da ya je ya yi bincike ya kawo rahoto akan hanyoyin da ya kamata a bi na doka domin a magance matsalar.
Yadda ƙauraye suke hitowa kaɗa suna yin ta'addanci, wanda ko kwanan nan wannan ya yi silai kashe rasa rayuka na kusan mutum uku.
Kwamitin zai haɗa kai tare da jami'an tsaro na jihar Katsina domin samo hanyar da za a magance matsalar. Sannan kwamitin ƙananan hukumomi da masarautu na majalisar ya gabatar da rahoto gami da cikakken bayani akan kasafin kuɗin shekarar 2026 na ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina a bisa tsarin dokar kasafin kuɗin ƙasa da ƙasa wato IPSAS.
Cikin waɗanda aka kashe ɗin akwai wanda bai ji ba bai gani ba, aka je har gida aka iske shi, aka kashe shi har lahira. Mai girma kakakin majalisa, sauran 'yan uwana 'yan majalisa, abubuwan da muke ta hidi ba tun yanzu ba, abubuwan nan suna ta ƙara escalating. Matsalolin nan na musamman ta'addanci, ƙwacen waya, ƙauranci yana ta ƙara yawaita cikin garin Katsina. Ana yin abun nan duk lokacin da abun ya faru za a taso fufufu a ɗan yi aiki, a kama wasu, a miƙa su gidan yari, zuwa wani ɗan lokaci kuma bayan ɗan lokaci abun ya lafa kuma sai ga an sako, sai gan suna yawo. Kuma in suka dawo kuma za su ci gaba da aikata wannan laifin.
Ƙarshen rahoton kenan, Zara Bashir Hassan.
To madalla, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin kundin labarin mako. A madadin wa'inda kuka ji muryoyinsu, ni Hauwa'u Isa Jani da na gabatar nake cewa mu haɗu a sati mai zuwa.